Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tarihi na tarihin garuruwanmu, wanda wani bawan Allah, kamar yadda muke ta gaya muku a kowane sati, wanda ya rubuta wannan littafi na Koro Magaji Mamman. Abin da ya sa muke gabatar da wannan littafi a duk sati kafin mu fara shirin, domin mai kallo ya san cewa shi wannan littafi shi ne ke ɗauke da wannan shiri da muke gabatarwa na tarihin Katsina da masarautar Mai Martaba Sarkin Katsina. Wannan littafi shi ne na Koro Magajin Mamman, kamar yadda muke gaya mai kallo. Har yanzu shi wannan littafi bai dai fito ba, amma na san insha Allah nan da wani ɗan lokaci marubuci zai ƙoƙari ya fiddo da shi wannan littafi domin ku ga cikakken abubuwan da muke tattaunawa a kai. Kuma na san duk abin da muke tattaunawa muna tattauna shi ne a taƙaice, a taƙaice, domin lokaci baya isa na a ce a kawo mai kallo duk abin da ke ciki filla-filla, ɗaya bayan ɗaya, kalma-kalma. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan ƙara gabatar da marubuci ko kuma zan ci gaba da ga inda muka tsaya a sati mai zuwa na tambayar da na yi mashi. Za mu ɗan koma baya domin mai kallo ya san waye Mai Martaba Sarki Muhammadu Dikko. Malam Umar Ɗanballaji, bayan da zan koma zuwa Mai Martaba a Ingila, na san muna cikin magana na datse magana ko kuma muka tafi wata. To mai kallo zai so ya ga na maka tambaya baya cewa baya ga takardar da za ka ba mu ta sa hannu, akwai hotuna da kuma abubuwa da kuma ma sau nawa ya je Ingila, shin sau ɗaya ya je Ingila ko sau biyu ko dai ma dai ya akai. Mai kallo zai so ya ci gaba da jin wannan tarihi ko kuma wannan tambaya.
To alhamdulillah. Maganar zuwan Sarki Muhammadu Dikko ƙasar Ingila, a binciken da muka gudanar, ya nuna mana cewa sarki ya je ƙasar Ingila kusan sau biyar a rayuwar shi.
Sau biyar?
Sau biyar.
To.
Wannan dai na 1921 shine na farko.
To.
Amma ya je kusan sau biyar. Kuma wani bayani da aka samu daga bakin shi cewa shi duk zuwan da ya yi Ingila, yakan fahimci cewa zuwan shi na baya bai ga wasu abubuwan da ya gani a zuwan shi da biyu bayan wannan ba. In misali, zuwan shi na biyu zai ce to ya ga ci gaba, an samu ci gaba fiye da zuwan shi na farko.
To.
Zuwa na uku zai ce ya ga wani ci gaban da bai gan shi a karo na biyu ba. Abin nufi dai ko a taƙaice shine wannan ƙasa da yake zuwa tana samun haɓaka ƙwarai da gaske. Dan duk lokacin da zai je zai ce Sai ya ga wani abu sabo wanda zuwan shi na baya bai gan shi ba.
sai ya ga wani abu. Ba.
To wannan shine. A wannan zuwa nashi na 1921 ya ɗan yi bayanin yadda abubuwa suka kasance, kasancewa shine zuwa na farko.
To.
Har da bayanin da ya yi na irin inda aka saukar da su. Farko dai, a jirgin ruwa suka tafi daga Ikko.
Ok, cikin jirgin ruwa suka tafi har Ingila?
cikin jirgin ruwa Har zuwa can suka sauka tashar jirgin ruwa ta Liverpool.
Allah.
Nan garin suka fara zama kafin su wuce birnin London. To a nan Liverpool ne ya faɗi abubuwa da yawa da ya gani wanda ya ce inda aka sauke su, ya ce ɗaki ne babba mai yalwa ƙwarai da gaske. Wanda ba irin tsarinmu ba. Ya ce aƙalla ɗakin yana iya sauke mutum 50. Shi kaɗai aka ba shi wannan
Kamar irin falon mu ne na zamani na yanzu. Mu ma ya zo abin. Tunda yanzu wani falon ya ɗauki ma kusan mutum 100.
To ƙwarai da gaske.
Eh, gaskiya.
Yes.
To yanzu wataƙila wajen shekara 100 kenan abin da ya
Ƙwarai da gaske, yanzu shekara kusan 95.
Eh, shi ne ai.
Haka.
Allah.
Sannan ya yi bayanin, ina kyautata zaton dai lifta ce a lokacin bayanin da ya yi.
Tun a lokacin?
Eh, ya ce sai su shiga wani abu, shi ba kwaranga ba, shi ba katausa ba.
Allah akbar.
Yana da kusurwa huɗu.
Lifta ce.
Idan ka shiga za ka latsa inda za ka, sai ya ɗauke ka zu, sai ya kai ka har ɗakin ka. So daga baya dai duk wanda ya karanta in ya san menene lifta, abin zai tunani kenan elevator ce wanda za ka shiga ka latsa hawa na nawa za ka.
Wani shekara 90.
Tun wannan lokacin.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Muna arewa sai Abuja.
To wannan kenan. Bayan maganar ɗaki da girman ɗaki, Kuma ya bayanin irin duk abubuwan da ke cikin ɗakin. Ya ce ga yalwatattun abu, kayayyakin shimfiɗa, ga ƙaton madubi wanda za ka ga kanka baki ɗaya.
Allah akbar. Allah.
Eh, ga banɗaki mai kyau, wankakke, lafiyayye, ga ruwa, ga komi, duk komi dai ya bayani.
Kai, Ingila ta daɗe ci gaba.
Ƙwarai da gaske. Sannan ya ce to idan kuma za a ci abinci, ba yanda aka saba nan ba. Gaba ɗaya mutanen shi da suka je sai a zuba musu abinci cikin kwanoni, tambula daban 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 daban. Sai idan mai gama haɗa abinci ya zo, sai ya zo ya ce musu ready. An gama kenan.
Allah.
Sai su je, ce da shi da mutanen shi sai su zauna bisa tebur gaba ɗaya.
Allah akbar.
Eh, ya ce ga cokula, ga wane ne, amma dai ya ce ga hantsaki mai haƙora guda huɗu na kama nama.
Ok, wannan Allah. Allah.
Ah, cokali mai yatsu ne.
Ina gane,
Eh, lokacin ba sanin shi aka yi ba, sai da hantsakin za a kira shi kawai. To shi ne ya ce sai zauna baki ɗaya, ga kuma ɗan adiko wanda za a kasa gudun ko da abinci zai zo.
Allah
Eh, ya ce za a ci a sha baki ɗaya. Sannan ya ce to bayan duk waɗannan hidimomi da ake masu, sai maganar ziyarce-ziyarce da suke wurare a wannan ƙasa. Ya ce sun je asibiti, inda da suka je asibiti aka kai su sassa daban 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 daban. Aka kai su inda ƙwarangwal na jikin ɗan adam yake, aka kai su inda ɓangaren magunguna, aka nuna musu ta yanda yaya ma cuta ke shiga jikin ɗan adam, kuma ya ake a magance ta.
A magance ta.
Duk abubuwa da suka shafi dai ayyukan kiwon lafiya na da aka samu ci gaba a wancan lokacin a wancan ƙasan, ya ce duk aka bi aka nuna musu. Asibiti kenan.
Mm.
Bayan asibiti kuma ya ce sai aka kai su wani wurin ajiye kayan tarihi na wannan ƙasa.
Eh.
To amma ka san Muhammadu Dikko, kasancewar shi gwarzo, ya ce inda ya mai da hankalin shi wurin kayan tarihi na yaƙe-yaƙe.
Allah akbar.
Ya ce ya ga lihidda, ya ga masu, ya ga kwalkwali, ya ga abubuwa da sanduna da waye, ya ce ga su nan iyaka ganin mutum. Ya ce kai abun bai bayyanuwa kawai sai dai wanda ya gani.
Su ma irin nasu. Allah akbar.
Kayayyaki ne ga su nan na ban sha'awa na yaƙe-yaƙen zamanin da na su waɗannan ƙasashe.
Allah akbar.
Bayan nan kuma ya ce aka kai su wata maɗaba'a inda ake buga kayan ɗab'i, littattafai da takardu da jaridu da sauransu. Ya ce wani abin da ya bashi mamaki, sai ga wata jarida an buga ta labarin zuwansu wannan ƙasai.
Eh?
Eh, ya ce an yi bayani filla filla kan zuwansu, ya ce da kamanninsu da irin kayan da suka sa da komi da kominsu, ga hotuna ga komi. Sun gani a wannan maɗaba'a.
Allah akbar.
So wannan kenan.
Eh.
Sannan kuma ya ce sai aka kai su wani wuri, wurin kiwon dabbobi. Ya kira wurin, ya ce wurin sunan shi Dabi. To a nan ne fa ya ce ya ga abin mamaki. Ya ce saboda dabbobin akwai irin su dawaki, akwai awaki, akwai tumaki, akwai shanu. Ya ce dawakinsu lokacin ba su san irin dawakin nan manya manya da ke akwai na ƙasashen waje. Ya ce nan ya ga doki wanda wani kamar ka taɓa shi jini ya fito a jikin shi. Bulbul ga su manya manya. Ya ce to amma wani abin mamaki, ko gumza ba su yi. Ya ce halinsu kamar halin tumaki. Ga doki hirɗeɗe ƙato amma kamar tunkiya.
Amma ba ruwan shi.
Ya ce sun horu ƙwarai da gaske. Duk wani hayaniya da aka san dawakinmu da ita nan, ya ce dawakinsu ba su da wannan. Kamar tunkiya. Bayan wannan ya yi maganar shanu. Ya ce su ma shanu gaskiya ya ga ɗan maraƙi wanda aka ce mai shekarar shi ɗaya. Ya ce amma girman shi ya kai kusan sa da za a ce ya shekara 4 a nan ƙasanmu. Saboda manya ne.
Saboda yanayin kiwon ma ba iri ɗaya ba.
Ba ɗaya ba ne ba. Sannan maganar madara. Ya ce ya ga wata sanuwa ana tatsan madararta. Ba a gama ba amma madarar ta cika bokiti. An ɗauke wannan bokitin za a kawo wani a sanya. To duk dai ga su nan ya ta ba da bayanai kan dabbobin da ya gani. Sannan kuma ya yi bayani akan abin da ya shafi yauwa. Ya ce don sha'awa akwai wasu shanu da ya gani. Sai ya ce nawa suke iri.
Mace da namiji. Aka gaya mai, ina jin ko fan 35 ne. Ya ce yana son su ya saya. A kawo mai su Katsina.
Daga Ingila?
Eh. Aka ce mai to kuɗinsa kaza, kuɗin kawo su Najeriya haka Katsina kaza. Ya lala kuɗi ya ba da, ya ce a kawo Katsina, yana son iri. Aka tafi ya ƙara ganin wani irin ba irin wannan ba. Ya ce su kuma waɗannan fa? Aka ce su kuma ga kuɗinsu. Ya ce su ma yana son iri. A bashi mace da namiji. Su kuma nawa suke? Aka gaya mai kuɗinsu, aka gaya mai kuɗin kawo su Katsina daga Ingila. Ya biya, ya ce su ma a kawo Katsina. So yake a kawo mu sami iri.
Allah akbar.
To kaga wannan ya nuna maka abubuwan da nake ta faɗi maka akan Muhammadu Dikko.
Ƙwarai kuwa, na abubuwa na cigaban da aka
Duk abin da bawan Allah nan ya gani wata duniya ko ya ji labarin shi a wani gari, ƙoƙarin da yake shi ne a zo a ɗauko wannan abun a kawo shi Katsina, al'umma Katsina su amfana da shi. Kana ganin iri na shanu mai kyau.
Ƙwarai kuwa.
Kawai ya ce wannan irin baya barin mu. In dai zai je Katsina to a kai mai shi. Aka ce zai kai. Nawa ne? Ga kuɗi, ya ɗauki kuɗi ya ba da, ya ba da kuɗin dakon su a kawo su har Katsina, a kawo mai su. So wannan kenan. Ya ce wani abin da ya bashi mamaki shine zuwan su ɗin nan sai ya zama kallon kallo.
To.
Su da Turawa. Tamkar yadda da ka san idan lokacin Turawa ba su daɗe a nan ba, da can ko da muna yara in Bature ya zo za ka ga yara sun yi tsantsama ana ta kallon shi.
Bature ya zo. Haka yake.
Ya ce to su ma haka suka zama can. Sai suka zama abin kallo ga Turawa. Sai a zo a yi ta kallon su.
Inna lillahi wa
Ga wasu mutane na daban, ga shigar su ta daban, ga wane ne.
Ba su san su ba.
Eh, ya ce haka ake ta kallon kallo. Su suna kallon abubuwan ci gaba, abubuwan ban mamaki da al'ajabi, su kuma sun zama abin kallo su ma wurin Turawa.
Abubuwan Allah akbar.
Haka ya bayyana wannan al'amari. Sai wani abu da ya ƙara bayyanawa shine ya ce an kai su gidan dabo.
Gidan dabo?
Gidan dabo.
To.
Ka san gidan dabo?
A.
To, ni dai a fahimta ta, gidan dabon nan silima ce. Dan bayanin da ya yi, ya ce za ka ga wata duniya daban wadda ba taka ba. Kana zaune kuma an buɗo ma wata duniya kana ganin ta. Ya ce ga ƙasar Hindu, ga sojoji, ga wane ne, ga waye. Wata duniya daban. Ya ce zuwa can kuma sai a ɗauke, sai ka ga ba ka ganin komi.
Ai, ita ce. Kuma a lokacin ba a kawai maganar da ya yi ita kawai gaskiya kenan, kuma abin da ya faɗi sai dai kai mai kallo a yanzu ka fassara abin.
Yo ai, in ban da dabo baka da abin da za ka fassara silma a wancan lokacin.
Ƙwarai kuwa.
Babu shi.
Gaskiya ne.
Bayan duniyar da kai ga ka kana zaune da kai da abokin zamanka, A buɗe wani abu ka ga ga wata duniya can ana wani sha'ani na daban wanda baka taɓa gani ba ko baka taɓa sani ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Wata duniya aka ƙirƙira. To ai zai kuma ya ce da zuwa wani lokaci sai kuma a ɓadda.
Babu.
Ba, ai kaga abu ya zama dabo.
Ƙwarai kuwa.
A buɗe ma duniya zuwa can kuma a rihe ta, ta tahi.
Gaskiya ne.
So kaga irin wannan abubuwan. Ya ce sai kuma suka je gidan waya.
Inda ake telefon.
Eh. Ya ce wayoyi ne ga su nan kala kala, ga wannan, ga wannan, ga wannan, duk dai ga abubuwa na ban mamaki. Ya ce har su masu hukumar gidan waya suka ja Usman Nagogo suka tafi da shi can wani wuri mai nisa, suka sa ya bugo musu waya. Ya ce in ka ɗauki abin ka sa a kunnen ka za ka ji magana tangaram. Kamar ga ka ga mutum. Ya ce Usman Nagogo ya ce yi mun magana, muka ji magana shi tangaram kamar ga shi tsaye gaban mu. Amma ba su ganin shi.
Ba su ganin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah.
To sai wani abu na ban mamaki ko na ban sha'awa da suka je filin jirgin sama.
To, dama abin da ya sa duk mai kallo aka ce Dikko ya je Ingila, abu na farko zai baka cewa bisa jirgin sama ya je. To amma cikin tambayar da muka yi ma ko kuma cikin abubuwan da kake gaya mu, sai gwada mu mai martaba Sarki Dikko ya je ne cikin jirgin.
Cikin jirgin ruwa suka je.
To a lokacin ma bai taɓa ganin jirgin sama ba ne?
Kusan haka za mu ce.
To.
Saboda shi dai jirgin da ya kai shi ƙasar Ingila, jirgin ruwa ne. To amma sai aka kai su kuma su je su ga filin jirgin sama.
Sama.
Amma na yaƙi ne ma ai. Jiragen yaƙi ne. Aka kai su. Aka je aka hau jiragen, aka yi musu wasa, aka yi musu shawagi a sama mai yawa. Abin sha'awa.
Allah.
Daga cikin hotunan za ka ga akwai wani hoton da za a nuno ma sun ɗaga kansu haka suna ta kallon jirgi ɗin.
To.
Eh. Ya ce to aka yi musu wasa, abin ya burge shi, ya ba shi sha'awa ƙwarai da gaske.
Allah.
Da aka sauko, za a ƙara hawan wani jirgin a yi musu shawagi. Sai ya ce shi na so ya hau.
Nan take?
Eh. Aka ce ba matsala. Aka ba shi su hular kwano su wane ne ya ɗaɗɗaura. Aka ba kuma Usman Nagogo. Aka ce su shiga tare. Shi matuƙin jirgi na gaba, su suna baya.
Allah akbar.
Aka tashi.
Ya ce aka yi ƙoli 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 da su.
Allah.
Sai ga birnin gashi a ƙasa.
Gashi sun gani.
Wani abun mamaki ko in ce abun tashi hankali ga su mutanen da suka je tare da sarki. Ba su zata sarki zai sauko ba. Yawancinsu duk cikinsu sai da ya kaɗa. Shi kenan sarki ya tafi.
Allah.
Amma aka je aka yi shawagi, aka yi shawagi, aka dawo kuma aka sauko, sarki kuma ya sauko.
Allah.
Sai ga sarki nan. Kaga wani abu ne na matuƙar ban mamaki.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Da kuma wannan zai nuna maka irin gwarzantaka ta Sarki Muhammadu Dikko.
Gaskiya ne.
Jirgin da baka taɓa gani ba a rayuwa.
Nan take aka kai ka.
Ka je an kai ka wuri, ka ga wasu wanda suka saba da shi sun hawa, sun yi shawagi. Kawai na san abin da kila zai zo ma ran shi, in dai mutum ne dan uwana ya hau, ni ma ina iya hawa. Shi yasa sai ya tambaya ya ce to shi ma yana so ya hau, aka ce ya hau, kuma kawai ya kama ya haye.
Allah. Wallahi.
Wannan wasu kenan daga cikin abubuwa da Sarki Muhammadu Dikko ya ba da labari na zuwan su Ingila ɗin nan.
To wasu sukan ce ita ƙofar soron, ko kuma in ce Kangiwa, an ce ta yi kama da fadar masarautar Ingila. Tsarinta. Haka ne abin yake?
Tsarinta kamar ya?
Kamar an ce in ka je a Ingila wajen gidan sarauniya, nan gidan sarauniya ne, can Central Police Station, nan kotuttuka ne da nan da nan. Kamar shi ne aka ce kamar mai martaba Sarki Dikko shi ya gano wannan tsarin na wannan fada ta Ingila. Shi ya sa daga zo aka sa aka yi ta Katsina haka. Ban sani ba ko ka binciko wajejen shi.
Babu mamaki an ce haka ne. Sau wani abu, akwai wani labari mai matuƙar kama da wannan. Kayan nan na uniform da ake sawa masu bin sarki.
Na gane.
Ai ƙasar Ingila Sarki Muhammadu Dikko ya gano su. Ya je Ingila, akwai wani biki da suke yi gidan sarautar Ingila da ake kira Trooping the Colour.
To.
Ana yin shi a hau dawaki a tashi daga gidan sarauniyar Ingila a je wani Marble Arch, a wuce wani Trafalgar Square, sannan a dawo gidan sarauniya.
To.
To lokacin akwai wani zuwan da ya yi cikin shekara ta 1930 da wani abu, ya ji sai a yi kicibis lokacin ana wannan biki na Trooping the Colour. Sai ya ga wannan kayan an sa su suka burge shi. Bayan ya gan su sai ya ma sarauniya magana cewa lallai wannan kayan yana da sha'awar su ƙwarai da gaske. Yana so a ba shi su, yana so ya zo shi ma ya sa su cikin tsarin hawa na Katsina. Ta sa aka zubo mai su da yawa cikin akwatuna ya dawo da su. Lokacin da Sarki Muhammadu Dikko ya dawo Katsina, ba a daɗe ba sai aka aiko daga National Archives
na Ingila.
Na Kaduna. Ɗakin ajiyar kayan tarihi namu wanda ke Kaduna. Cewar za a zo bakin ƙofar 'Yan Ɗaka a kafa wani allo wanda zai kasance kamar shaida ne cewa ta nan ne Gwamna Lugga ya shigo Katsina. Biki za a yi wani ɗan ƙware-ƙware biki.
Na gane.
Ka gane? To a lokacin wannan kayan da nake ce ma ya anso daga Ingila wurin sarauniya ba a ko buɗe su ba, suna cikin akwatuna.
To.
Sai sarki ya ga cewa to a madadin a ce an yi wannan bikin salin alin babu wani abu, bari a shirya wani ɗan ƙware-ƙware hawa haka. Ka gane? Sai a yi.
To.
Lokacin sai ya ce a ɗauko mashi kayan ƙwara uku.
Ƙwara uku.
Guda uku. Da aka ɗauko, ya ce ina mai gari, MD Yusuf. Lokacin suna 'yan matasa, ina jin ba su wuce shekara 10 sha wani abu, 12 zuwa 15. Ya ce ina MD Yusuf, ina mai gari. Aka kirawo mai gari. Ya ce ina Muntari Ulu. Muntari Ulu ɗan direban shi ne Malam Ulu, shi ya tuƙa shi. Aka ce gashi, kusan duk tsararraki ne. Sannan ya ce ina Abba, Abba Kalli, marigayi Wambai. Su ukun nan. Ya ce su zo, suka zo, ya ce su sa wannan kayan. Suka sa. Ya ce su hau dawaki, suka hau. Aka tafi da su zuwa ƙofar 'Yan Ɗaka. Aka yi ɗan hawa. A lokacin al'umma mutanen Katsina ba su taɓa ganin hawa makamancin wannan ba, don ba su san wannan kayan ba. Tunda baƙi ne daga Ingila sarki ya kawo su kuma cikin akwatuna lokacin aka buɗe su. Sallah bata zo ba, bare a sa su, amma dai ga wannan bikin ya zo, sai ya amfani da wannan damai cewa to a kira waɗannan yara su uku. Duk matsararraki ne kuma duk farare ne ƙar.
Allah
Da suka sa kayan mutane sai suka riƙa tunanin waɗannan yaran ko Turawa ne sarki ma ya kawo daga Ingila da ya je.
Allah akbar.
Ko dai Larabawa ne.
Allah.
Haka aka tafi, aka yi wannan hawa, suka je aka kafa wannan allo. Yanzu haka in ka je bakin ƙofar 'Yan Ɗaka, akwai wani ɗan ɗaki da aka yi, aka rihe.
Okay.
To wannan allon ne ciki.
Har yanzu
yana nan.
Bayani ne aka rubuta aka karta jikin wani dutse.
Kamar yadda ake kwamishinan abubuwa
To kamar haka. Yanzu haka in ka je wannan ɗan ɗakin na bakin ƙofa.
In aka yi ma'aikata sai a ce za a buɗe ta, sai a bugu abin ga wane wane shine ko gwamna ko wani minista
To kamar haka. Plaque ko to haka.
Ya karta dutse shi bai komi.
To yanzu haka yana nan. To ranar da aka kafa wannan dutsen, rana aka yi wannan. So tambayar da kai mana ita ta kawo na yi maka wannan bayanin. Ba mamaki idan Sarki Muhammadu Dikko da ya je Ingila ya ga ga yadda tsarin su yake, ya ce shi ma haka yake so a yi. To kaga ga wata shaida wadda tana iya tabbatar mana da wannan magana cewa tsarin Ƙofar Soro yana iya zama irin tsarin fadar sarauniyar Ingila.
Ingila, gaskiya ne.
Saboda shi mutum ne kamar yadda na gaya maka duk abin da ya gani na sha'awa ko wanda zai amfani to zai ƙoƙari ya ga cewa ya zo Katsina, kamar yadda na baka labarin maganar shanu ɗin nan.
Da ya gano. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kaga wannan ba abin mamaki ba ne in an ce haka nan.
Ka yi magana hawan sallah. Shi mai martaba Sarki Muhammadu Dikko dama zan iya shi ya kawo hawan sallah ko ya zo ya iske ana hawan sallah? Da ya zo ya iske ana hawan sallah, akwai wani tsari ko kuma akwai wani bambanci ko wasu tsare-tsare da ya canza a ciki?
To kafin an sa maka wannan, abin da ban gaya maka ba dangane da wancan tsarin na waɗannan samari guda uku wanda aka je ƙofar ɗaka. A wannan lokacin Sarkin Kano ya ga wannan tsarin wurin sarki, sai ya roƙe shi ya ce da Allah duk sallah waɗannan samarin guda uku yana so duk in sallah ta yi a aika mai da su Kano, yana so su shiga cikin tsarin hawan shi na Kano. To a lokacin da azumi ya kama, Sarki Muhammadu Dikko zai kira wasu su uku nan, da Alhaji Muntari Ulu da MD Yusuf da Abba Kalli, ya aika su Kano. Can suke azumi.
Allah.
Sun yi azumi sun gama, an yi hawan sallah an gama, an ƙara komi, sannan sai su dawo.
Kenan shi zama mu iya cewa ya ba da ya kawo tsari ko daddin dama na san har yanzu a tsarin hawan sallah na san har yanzu ba a wuce Katsina ba.
Yana da wahala kam.
Gaskiya har yanzu ba a wuce Katsina ba.
Yana da wahala. Magana da kai ta hawan sallah, hawan sallah gaskiya abu ne da daɗe, ba tun yau yake ba. Sai dai magana ta gaskiya, wannan tsarin da ban sha'awa da burgewa da yake da shi zamanin Sarki Muhammadu Dikko aka same shi. Dama can akwai.
Gaskiya ne.
Tunda yanzu aka ga shaida na baka.
Gaskiya ne.
Uniform.
Ƙwarai kuwa.
Kafin wannan lokacin babu uniform.
Da Sarkin Kano Ya ce yana son a taimaka mashi.
Shi ya kawo su. Ka gani? A shi ya kawo uniform. To akwai abubuwa da yawa wanda Sarki Muhammadu Dikko shi ya kawo su ya sa su cikin tsarin hawan sallah na Katsina. Bari in baka misali. Taguwa da mutane ake sawa gaban tawagar mai martaba Sarkin Katsina, shi Muhammadu Dikko shi ya kawo ta.
Shi ya kawo ta.
Shi ya sa taguwa cikin tsarin hawa.
To me abin
Yauwa, na ji daɗin wannan tambaya. Dalilin haka shine tarihi ya nuna cewa lokacin da aka naɗa Sarki Muhammadu Dikko a matsayin Sarkin Katsina, yana fama da ciwon ƙafa. Ba zai iya hawan doki ƙafa shi ta shiga likawa. Saboda haka sai ya hau taguwa a lokacin. Za ka ga hoton ana ta yaɗa shi. Ina da shi zan ba ku, ku yaɗa, ku nuna. To wannan don tunawa da cewa lokacin da aka naɗa shi ba doki ya hau ba, taguwa ya hau. Sai ya sa ake sa taguwa gaban tawagan mai martaba sarki in lokacin hawa ya yi.
Gaba.
Za ka ga wani mutum mai kamar Buzu yana jaye da ita.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai yana jaye da ita, gaskiya ne.
An mata, an caɓa Ba wanda ya hau.
An mata ado da komi. Ƙwarai kuwa.
To wannan abun ne ake so a tuna da shi.
Shi wannan saboda girmamawa ne, duk da dai kaga a lokacin mai martaba Sarki Dikko babu shi. Amma saboda girmamawa shi ne da farko.
Shi ne.
An mata ado an sa ta gaba.
Shi ma ya fara sa a satan.
Allah. Okay. Bayan ma
Ba wai bayan baya raye ba. A'a, yana da ran nashi. Dan a tuna da wannan abin da ya faru.
Bayan ya warke.
So ake sa wannan taguwar gaba.
Okay. To baya ga wannan, duk dai bai kamata a ce mun zo wurin ba. Amma Sarki Muhammadu Dikko baya ga da ya je Ingila kusan ka ce karo biyar, ka ce ya wuce ƙasar Saudiyya.
Haka.
Da ya je Saudi Arabia ya dawo, ya ba da makamancin irin labarin da ya je a Ingila?
Ya ba da. Ai kusan wannan labarin yawanci duk inda aka same su, akwai littafi da marigayi Walin Katsina, Malam Muhammadu Bello Kagara ya rubuta.
Allah.
Shi Malam Bello Kagara zama suka yi da Sarki Muhammadu Dikko baki da baki ya gaya mashi. Ya ce dama Turawa su suka nemi cewa a rubuta littafi tarihin Sarki Muhammadu Dikko.
Su Turawa da kansu.
Su Turawa da kansu suka ce lallai wannan mutumin a rubuta littafi kan rayuwar shi.
Sarki Muhammadu Dikko ya aika aka kira Walin Katsina, Malam Muhammadu Bello Kagara, ya ce mashi to ka ji abin da Turawa suke so a yi.
To.
Ya ce mashi amma ko an rubuta ba za a fiddo shi yanzu ba.
Ya ce mai?
Eh. In an rubuta ka aje sai bani nan.
Tun a lokacin?
Eh, ya kirawo shi suka zauna, ya ce duk abin da baka sani ba na game da rayuwata. Abin da kila kafin ya yi sarki, wanda kila shi Bello Kagaran bai sani ba, ya ce to ka tambaye ni zan gaya maka. Saura kuma wanda ka sani zan maka ƙarin bayani. Suka zauna da Muhammadu Dikko tiryan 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 tiryan, yana ta gaya mai yana rubuta, yana gaya mai yana rubuta. Aka yi aka gama tsaf. Da aka gama, Malam Bello Kagara shi ma ya je ya kira 'ya'yan shi, ya ce to kun ji, kun ji, kun ji yadda muka yi da marigayi, kun ji, kun ji yadda muka yi da sarki. Ga shi kuma wannan aiki an gama amma za a aje ba yanzu ba. Aka je aka ɗaga akwati aka aje. Sai bayan da babu shi aka hido littafin, yana nan za ka gan shi, Sarkin Katsina Muhammadu Dikko. Wani ɗan littafi ne haka wanda shi Wali Bello Kagara ya rubuta.
To.
Na'am. To kusan duk yawanci tarihin da aka samu na Sarki Muhammadu Dikko, ina jin baka da wanda yake tabbatacce kuma nagartacce irin wannan, saboda daga bakin shi aka same shi kai tsaye.
Gaskiya ne.
Duk mai son ya san tarihin Katsina, tsabar shi ko tarihin Muhammadu Dikko ko Sullubawa, to in ya samu wannan littafin an kai ƙarshe.
To.
To wannan shine da kusan mafi yawa bayanan da aka samu an same su ta wannan littafin. Kamar na gaya ma akwai shi Wambai ya ba da wasu, mun yi amfani da wannan littafi kuma mun yi amfani da sauran littattafai. Akwai wani littafi da marigayi Dr. Bala Usman ya rubuta shi ma akan tarihin Katsina.
To.
Duka an yi amfani da su. To ka ji maganar zuwa Ingila, zuwa Makka, shi ma yanda ya faɗi zuwan su Ingila, haka ya faɗi saboda ai tafiya ɗaya ce.
Ya faɗi abubuwan Ingila. Ƙwarai kuwa.
Daga nan wucewa suka yi.
To.
To akwai abubuwa da yawa gaskiya kan maganar su zuwa Makka wanda shi ma muna iya mu bayyana su.
To sai mu bari sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu.
To, alhamdulillah.
Wannan ma mun share kusan minti 30 muna bayani. Amma na san sati mai zuwa za mu shiga wani babin.
To alhamdulillah.
Sai ka mai masu kallo ban kwana.
To alhamdulillah, masu kallo muna matuƙar godiya da haƙuri da kallon mu, da fatan kuma Allah ya haɗa mu sati mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.